أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur don tafsirin Ƙur'ani a nan Wuse 2, Abuja, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu ko kuma za mu kammala karatu a bana insha Allahu ta'ala. Muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Ina fatan daren jiya ba yi asaransa ba. Idan an ci riba, insha Allahu ta'ala, akwai dukkan alamu da ake iya gani, Allah shi ya san tabbas. Amma dai akwai alamun cewa daren da muke ta nema da alamarsa a daren jiya. Ba ni da yaƙini tunda ba wahayi ake mini ba. Muna aiki da alama ne, alaman da aka karantar da mu a sunna mun ga mafiya yawansu sun bayyana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala idan shine daren, Allah ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da aka karɓi addu'o'insu, aka gafarta musu bukatun zunubansu. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa an mana budget na alkhairi a wannan shekara din. Wanda ya zauna daman fiha yufraqu kullu amrin hakim. A daren ake budget ɗin shekara. Wanda ya kwanta ya ta bacci sai a ce bai da buƙata, sai a mar budget ɗin kunun tsamiya da kanwa na shekara guda, saboda shi ya jawo wa kansa. Tunda an zo ko ministry kake da shi ko parastatal, ba ku rubuta proposal na budget ba aka muku, ai ba ku cika kai labari ba. To sai a ce a sa masa ainihin kunun kanwa kaman bokiti 77 misali. To saboda bacci yake yi, Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Kamar yadda jiya na faɗa, ba dole ne yau sai mun buɗe Ƙur'ani ba, tun da shine darasi na 27 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Babu laifi mu yi aiki da dama ɗin mu tunatar da juna akan Ƙur'ani shi kansa, wanda muka yi ta karatu a kansa tsawon kwanaki 26, yau kwana na 27. Don haka yar takaitacciyar nasihar da zan mana a kai shine magana akan mu karanta Ƙur'ani gabanin a raba mu da shi. Bi ma'ana, read the Quran before it is taken away from us. Mu karanta Ƙur'ani kafin lokacin da za a raba mu da shi ya zo. Mai iya yiwa ne tun da akwai ƙarancin lokaci ma ci gaba da magana da yare biyu gwargwadon abin da ya sauwaka ga 'yan uwa da ba su jin Hausa ɗin kamar yadda aka saba. A cikin Suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu bisa ga abin da Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, yake complaining na mutane da suke ƙauracewa Ƙur'ani. A ran duba cikin Suratul Furqan aya ta 30, Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله
Allah ya ce wa qalar rasulu, manzon Allah ya ce, ya rabbi, ya mahaliccina, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, lalle mutane na sun riƙe qur'ani abun ƙauracewa. A ƙa'ida Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ƙur'ani ne don a karanta shi a cikin watanni 12. Yadda muka karanta shi a Ramadana, haka ake so mu shagaltu da karanta ƙur'ani a cikin Sha'aba, a cikin Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Shekara ta shigo sabuwa mu karanta cikin Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal zuwa da makamantansu. A watan Ramadana musulmai da dama na ƙoƙari, za ka ga kowa da kofi na ƙur'ani iya riƙe da shi, yana karantawa babu dare babu rana. Muna ƙoƙari ana karanta ƙur'ani a tarawihi, ana saukan ƙur'ani a cikin sallan tahajjud, ana saukan ƙur'ani a wasu masallatan. A ɓangaren tafsirin ma akwai manya-manyan masu tafsiri da suna iya sauke ƙur'ani a cikin wata guda gaba ɗaya, a yi fassararsa tun daga Suratul Fatiha har zuwa minal jannati wan nasi. Akwai duk waɗannan ana yin su. Amma bayan Ramadana ya ƙare, kashi 99 cikin ɗarin musulmai shikenan alaƙarsu da ƙur'ani. Idan ya koma ya ajiye, shikenan kuma sai Allah ya kai Ramadana mai zuwa idan akwai nisan kura. In akwai nisan kwana, sai Allah ya kai Ramadana mai zuwa. Amma mutane kaɗan ne suke karanta Ƙur'ani a Ramadana, suke karantawa a kuma watan da ba Ramadana ba. Allah subhanahu wa ta'ala has revealed the Quran for us to read it in the month of Ramadan and the same to read it in the same time in the month of Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijjah. The secret behind the revelation of the Quran is not for us only to recite it or to engage in its recitation and interpretation of its meaning only in the month of Ramadan. It is He, Allah subhanahu wa ta'ala, who revealed the book, and He commands Muslims to read the Quran at any point in time. So it is not only in the month of Ramadan. And that is why our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam complained to his Lord in Surah Al-Furqan verse 30 by saying, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. And the messenger said, "Oh my Lord, my people have deserted this Quran," meaning that they avoided its recitation, meaning he was complaining that Muslims were reciting the Quran at some point in time and neglecting it in some point in time. So Allah subhanahu wa ta'ala revealed the Quran for us to read it throughout our life, not only in the month of Ramadan. So shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake complain cewa, "Ya Rabbi, oh my Lord, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura." Mutane na sun riƙe wannan Qur'ani abun ƙauracewa. Baya ga wannan, karanta Qur'ani, albarkar da Allah yake ba mu a Ramadana, a wani Ramadana idan mun karanta, Allah subhanahu wata'ala zai ba mu wannan albarka, ba a Ramadana ne kadai ba. Akwai hadisi da yake ingantacce a cikin Sahihul Jami, hadisi na 2329. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya gaya mana darajar mutum a lahira ko ya shiga aljanna ya ta'allaka da quantity na ayoyin da ya haddace ne da kuma aiki da ya da Ƙur'ani. Ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fid dunya fa inna manzilataka inda akhir suratin taqra'u biha. Idan mutum ya shiga Qur'ani, ma'abocin Qur'ani, sai a ce masa, a matsayinka na ma'abocin Qur'ani mai karanta shi, iqra, karanta Qur'ani, wartaqi, haura, ka ci gaba da karanta Qur'ani kana haurawa. Baya ga wannan sai a ce, kaman yadda kake karanta shi a duniya, matsayinka aljanna kana haurawa sama. Ƙa'ida aljanna ana hawa sama, daɗinta na ƙaruwa, ana maka promotion, daraja da ƙaruwa. Sai a ce ayar ƙarshe da ka karanta, a nan ne masaukinka aljanna. Wanda yake da tilawan dukkan ayoyin Ƙur'ani 6,600 da 'yan kai zai haura ne gaba ɗaya har sai ya je ƙololuwar aljanna sai ya tsaya, saboda yana tilawa ɗin. Amma wani abun da ya iya kawai Fatiha ne, kuma itan ma babu tajwidi. Haka sai kula uzu bi rabbil falaki, kula uzu bi rabbin nas, dan kaɗan kaɗan yana farawa, shikenan sai a ce tilawa ta ƙare, eh to tsaya a wurin. In a hadith which has been authenticated by His Eminence Sheikh Muhammad Nasir, may Allah have mercy on him, in his book Sahihul Jami, hadith number 2329, our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, on the day of Qiyamah, it will be said to the companion of the Quran, Iqra, read, meaning read the Quran, wartaqi, and ascend and advance in status.
Kama kunta turattil fi dunya, as how you used to recite it in the world, meaning that you will be asked to read the book of Allah subhanahu wa ta'ala. As you are reciting, you will continue ascending. Your position will be advanced. Your position will be integrated in Allah's paradise. Warattil kama kunta turattil fi dunya, as how you used to recite it in the world. Fa inna manzilataka, your status, in the akhir aya taqra'u biha, will be the last verse you recite. Meaning that as you recite, you will continue ascending. You will continue ascending in Allah's paradise. Are you following? You will continue advancing in Allah's paradise. The last verse you recite is where your position, your status will be terminated. This is what our Prophet says. And this encourages Muslims to engage in Quranic recitation day in, day out, not only in the month of Ramadan. A cikin hadisi baya ga wannan, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, wanda yake muttafaqun alaihi, Imamul Bukhari da Muslim duka suka ruwaito shi, cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: mathalul ladhi yaqra'ul Qur'an wa huwa hafizun bihi, wa fi riwayatin wa huwa mahirun bihi, ma'a safara al-kiram al-barara. Duk wanda yake iya karanta Qur'ani kuma ya goge a karatunsa a Qur'ani, zai kasance tare da as-safara al-kiram al-barara, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala masu daraja, masu nagarta, waɗanda suke rubuta umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya basu, wato gogaggu wajen iya rubutu. Idan har ka iya karanta Ƙur'ani, Ibn Hajar rahimahullah ke cewa gobe kiyama a aljanna kana cikin rifka ne, kana cikin kamfani na mala'iku ne, ba ma wai sai cikin mutane ba, cikin mala'iku za ka iya zuwa ka yi rayuwa aljanna. Sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, amma wanda yake karanta Ƙur'ani wa ya ta'a ta'a, yana karantawa ɗan dagaji ne, bai iya ba, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce lahu ajran, iya da lada biyu. Ladan farko na wahalan karatu da yake sha, lada biyu kuma na karatun da yake yi. Our Allah's Messenger, peace and blessings be upon him, says in a hadith which is agreed upon by Bukhari and Muslim, may Allah have mercy on them. He said that mathalul ladhi yaqra'u al-Quran wa huwa mahir aw hafidhun bihi, a parable of a person who recites the Quran wa huwa mahirun bihi, with expertise, ma'al safara al-kiram al-barara, will be in the company of the noble and righteous angels, meaning the noble and righteous scribes of Allah subhanahu wa ta'ala. But a person who recites the Quran with difficulty, he has double reward. One for the recitation and two for the difficulty in its recitation. So a kowane hali mutum ya samu kansa, riba ne. In ka karanta Ƙur'anin daidai, gobe kiyama matsayinka za ka shiga cikin mala'iku ka rayu aljanna. Idan kuma kana yi kana ciccizawa, lada biyu ake baka: ladan karatu, cikakken lada, kuma sai a ce wahalan da yake sha na koyan da baki bai iya ba, a ƙara masa lada akan wannan. In an ce lada biyu, ba wai ƙwaya biyu ba, a'a, dukkan leta ɗaya, harafi ɗaya Ƙur'ani lada 10 ne. Sai dai za a ninka maka ladan, double ake nufi. Wannan ladan gaba ɗayansa na karatu, na biyu kuma na wahalan da ka sha. Baya ga wannan, bayan mun shagaltu da karatun Ƙur'ani, sunna ta karantar da mu mu dage wajen karantar da 'ya'yanmu su damu da haddan Ƙur'ani. Mu riƙa creating time muna karantar da su Ƙur'ani. A cikin hadisi, a cikin Silsila Sahiha, hadisi na 2829, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce mana: man qara alqur'ana wa ta'allama wa amila bihi ulbisa walidahu, ulbisa walidahu ma hadha tajan min nurin, ulbisa walidahu tajan min nurin daw'uhu mithlu daw'i shams, wa yuksa walidahu hullataini la yaqumu bihima ad-dunya, fayaqulan: bima kusina hadha? Fayuqal: bi akhdhi waladikum alquran. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a cikin hadisi a Silsila Sahiha na 2829 ya ce gobe kiyama wanda ya karanta Ƙur'ani na farko, na biyu kuma ya koyi ma'anan Ƙur'ani, Sannan na uku kuma ya yi aiki da Ƙur'ani. Waɗannan su ne sharuɗa uku: ya koya, ya san ma'anarsa, ya yi aiki da shi. Wannan shine hanyar tsira. A koya, a san ma'anarsa, tafsirinsa, bayan an haddace sannan a yi aiki da shi. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce gobe kiyama za a zo da babarsa da babansa, sai a tsaye da su a filin kiyama, sai a kawo musu taj, shine abin da ake sawa irin na sarauta a kan nan, amma na haske, crown kenan. Za a ɗora musu crown a kansu gobe kiyama. In aka ɗora musu na yabo mai haske, Annabi ya ce haskensa ya kai hasken rana. Inda babu rana a duniya aka tsaye da su aka sa wa babarsa da babansa, ya wadatar kamar yadda rana ke wadatar da mu. Baya ga wannan, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ana cikin wannan hali sai a sake zuwa a tufatar da su da hullataini, wato riga kamar ta sama da ƙasa, kamar wando da riga na isa ko zani da riga, yadda dai ka duk fasara ya ɗauka. Bi ma'ana abin da ke nufi tufafi guda biyu da ɗaya ke rufe sama, ɗaya ke rufe ƙasa, sai a saka wa iyayen sannan. In an saka su, Annabi ya ce wannan riga da ake sawa na sama da ƙasa guda biyu, Annabi ya ce darajar su ta fi duk ni'imar da ke cikin duniya, duniya da abin da ke cikinta. Bi ma'ana babu wani abin da zai iya equating wannan darajar a gaba ɗaya duniya, wannan tufafin da ke jikin mamarsa da babansa. Iyayen su yi ta mamaki, su ce, "Me muka yi aka tufatar da mu wannan? Me muka yi aka tufatar da mu wannan?" Sai a ce saboda ɗanku ya koyi Ƙur'ani. Dalilin koyon Ƙur'ani Allah ya tufatar da ku wannan. In a hadith which has been authenticated by His Eminence Sheikh Muhammad Nasir in his book As-Silsila As-Sahiha, hadith number 2829, our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, "Man ta'allama, man qara al-Quran," whoever recites the Quran, wa ta'allama, and he learns it, meaning that he tries to understand the teachings of the Quran, wa amila bihi, and he tries to act upon the teachings of the Quran. These are the three conditions. One, he memorizes the Quran by heart. Two, he tries to understand the meaning of the Quran. And three, he implements its teachings. These are the three conditions that are very essential indeed. If these three conditions are fulfilled, on the day of Qiyamah, his parents, meaning his mother and father, will be brought before Allah subhanahu wa ta'ala, and they will be covered. They will be given a crown, a divine crown, that the Prophet says, whose light will be equivalent to the light of the sun. And at the same time, his parents will be given a cloth, or rather two garments, to cover themselves, to cover their body, to wear them. And they will be surprised, they will be flabbergasted. They will ask, "Why are we given this treatment, this VIP treatment in the hereafter?" They will ask, and they will be told, "Bi akhadhi waladikum al-Quran," because your child grasped the Quran in this world. Meaning your child memorized the Quran by heart in this world. That is the treatment that our parents are going to receive on the day of Qiyamah as long as we fulfill these three conditions. One, we memorize the Quran by heart. Two, we try to understand its meaning. And three, we implement its teachings. As long as these three conditions are fulfilled, inshallah, our parents on the day of Qiyamah will receive a divine VIP treatment. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to partake and fulfill these three conditions. Waɗannan sharuɗa suna da muhimmanci guda uku mu cika. Shi yasa bayan mun karanta Ƙur'ani sai mu dage mu ga 'ya'yanmu ma suna shagaltuwa da karanta Ƙur'ani da kuma sanin ma'anan Ƙur'ani. Babban inda gizo ke saƙa a yanzu shine ba karanta Ƙur'anin ma da sanin ma'anansa ba, aiki da Ƙur'anin. Wannan kuma shi ya fi komai wahalar da al'umma a yanzu. Idan ka duba rayuwar da musulmai ke ciki, matsala ƙwaya ɗaya za ka ɗauka. Idan ka ɗauki waɗanda suke IDPs a yanzu a Borno State, a Yobe, a Taraba, a Adamawa misali, a Bauchi da makamantansu. Idan ka duba musulmai, arzikin da suke da shi, ba za ka iya yarda da cewa waɗannan musulman lalle sun yi imani da Allah ba. Akwai 'yan uwa da suka je VI, suka je IDPs ɗin nan da muke magana. An samu kaman committees guda biyu, akwai One Umma da kuma ICICE ƙarƙashin wannan masallaci na Annur.
Suka hada taimako a watan Ramadana, suka tashi takanas ta Abuja, suka tafi zuwa ga Maiduguri, suka je har Bama. Kusan duk waɗanda suke tawagar babu wanda bai kuka ba saboda abin tausayi da ya gani. Iyaye ne zaka ga mata da yara ƙanana, jikinsu ya bushe, kana ga kashinsu a fili saboda ba su da abin da za su ci. Jikinsu ya bushe, kashi kake irgawa a fili saboda ba su da abin da za su ci. Amma a wannan hali musulmi ɗaya zai iya ɗaukan naira miliyan 9 ya kashe wa kansa ya je umra ya huta, amma bai tunanin wannan al'umma halin da take ciki. Ka duba wani irin misplacement of priorities. Mutum zai iya ɗaukan kuɗi ya kashe. To wanda ma ya je umara fa an yi sa'a ne. Wani a daidai lokacin nan ƙasar Turai yake zuwa don ya huta, kuma ya sabon Allah ya kashe miliyoyin kuɗi ya dawo, amma bai tunanin wani hali musulmai ke ciki. Abin da suka gani a IDPs ɗin nan, a cikin jihar Borno kadai aka samu yara ƙanana 'yan shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7 da makamantansu, waɗanda kusan marayu ne, da damansu babu uwa babu uba, suna watsa a wurin, ba su san kowa nasu a duniya ba, mutum 45,000. Yara ɗaiɗai guda 45,000 a wurin aka same su. A cikinsu majority ba su ma san uwa da uba ba, duk sun rasu a wurin. Suna watsa a wurin, ba su san kowa nasu ba, kawai a kawo abinci su yi wa su ci su koma su kwanta. Ba a maganan karatun Ƙur'ani, ba a maganan karatun zamani, ba a maganan ba su tarbiyya ta addini, kawai a zube suke. Kuma kana ga za su tabbata a wurin a haka? Ba ka zaton idan ba mu ɗauki nauyinsu ba, wannan wani time bomb ne da zai iya fashewa ya halaka al'umma gaba ɗaya? Yaro ya tashi babu uwa babu uba, ba a karantar da shi Qur'ani, babu karantar da shi sunna, ba mai karantar da shi alwala balle ya koya mar sallah, ya tashi a walakance a cikin halin kaskanci, kuma ya barka hankalinka ya kwanta nan gaba? Suna zaune, an yi tent haka ake musu na langa-langa, kwano zinc ake yi, wasu ma sun lalace. Wannan zafin rana za ka ga mace a ciki tana azumi, zafin ranan nan haka yake dukanta, ta fito zufa na zuba a jikinta, in ta fito waje zafi, ta koma ciki kuna. Wannan kuma shine an mata gata, ita ta yi sa'a ma ta samu tanti na zinc tana rayuwa a cikinsa. Ba mu tunanin dukiyar da Allah ya ba mu amana, zai tambaye mu gobe kiyama? Mu duba abin da Allah ya gaya mana aya ta ƙarshe a ramma a cikin Suratul Qital. Me Allah ya ce akan taimakon addini?
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Akwai takarda da aka kawo ya ɗan yi summarizing tafiyar da 'yan uwa suka yi da abin da suka yi detailing, ga ta nan akan abin da ke faruwa IDPs. Report ne na One Umma da kuma ICICE na nan masallaci center da ke wurin nan. Idan mutum zai karanta wannan report din, bil hakika idan dai yana da imani, in bai kuka da kwalla ba zai da zuciyarsa. Halin da 'yan uwan musulmai suke ciki, kuma dukkaninsu yadda ka yadda da Allah ɗaya sun yadda da shi, yadda ya kai da Annabi Muhammad Manzon Allah ne haka suka yadda da shi, amma ga halin da suke ciki na jarrabawa, kuma Allah ya jarrabe su bisa ga imaninsu da Allah. Me za mu iya yi mu taimake su? Ba mu tunanin wannan umarnin Qur'ani ne? Mu duba abin da Allah ya gaya mana ayar da aran ma ya ja. Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum may yabkhal. Ga kunan ana kiran ku, you are being invited to spend in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala, to spend for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Faminkum may yabkhal, some of you withhold. A cikin ku akwai wanda suke damƙe hannu ba sa taimakawa. Wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah says whoever withholds, he does so against himself. Wallahu al-ghaniyyu, Allah is rich, is extremely rich. Wa antumul fuqara, you are the paupers, you are the poor. Wa in tatawallaw, if you turn away, you run away, you are not ready to make sacrifice to support Islam and support Muslims, yastabdil qauman ghayrakum. Allah subhanahu wa ta'ala will subdue you. Allah will completely eliminate you and replace you with another generation, another caliber of people, people that will never be like you again.
Allah ya ce idan ba za mu taimaki addini ba, Allah zai gusar da mu kuma zai kawo wanda za su taimaka wa addininsa. Waɗannan ga halin da 'yan uwa suke cikin, mutum 45,000 a ce babu iyayen da za su ɗauki nauyinsu. Ba ka ganin wannan wata jarraba ne mai nauyi a kanmu? Ba su da ɗan uwa a yanzu sai ni da kai. Suna nan yawo suke, ba makaranta, ba abinci, babu abun da za a shi a cikin wannan halin kaskanci din. Amma kaddara kanka in zaka fahimci abin, a ce ga ɗanka da ka sani, kaddara mai shekara 4 ko 5, a ce yau ka waye gari babu uwa babu uba, ya samu kansa a cikin Nasarawa sai yana yawo, ya zaka kaddara? A matsayinka na uba da ka haife shi, yayi zaka ji a ce ɗanka ne a wannan hali din? A ce ɗanka ne a wannan hali, ka kaddara da kanka ɗan da ka haifa shekaransa 6, kaddara gashi nan a cikin jeji yana yawo. Allah ya ce fa shi mawadaci ne, in ba za mu taimaka ba, yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya ce zai iya replacing ɗinmu da wata al'umma, and they will never be like us again. Ba za su taɓa zama irinmu ba. Dukiyar da Allah ya ba mu amana ne. Akwai al'amuran da ya fi ƙarfin mu mu yi sai gwamnati, akwai abin da ya fi ƙarfin gwamnati kuma sai mu mun taimaka. Kowa akwai gudumawar da zai bayar. Kuskure ne mu ki taimaka 'yan uwanmu don hukuma za ta yi, kuma kuskure ne hukuma ta ƙi yi don me? Don tana tsammanin mu za mu yi. A taimakon al'umma wajibi ne a ɗaiɗaikunmu mu yi individually, kuma a matsayinmu na ƙungiyoyi mu yi, a matsayinmu na committees mu yi, haka kuma hukuma dole sai ta taimaka. Ga dai halin da 'yan uwa suke ciki. Ina fatan za a yi ƙoƙarin circulating wannan report, duk mai karantawa ya yi ƙoƙari ya karanta, ya ga abin al'ajabi da ke ciki, halin da musulmai 'yan uwanmu ke rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da mafita. Karkashin wannan ina ba da shawari ga gare mu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu ga wani irin gudumawa za mu bayar don takaita musu pain da suke ciki. Ba za mu iya gusarwa ba. Duk wanda aka ce ya rasa uwa da uba, in dai ba iyayenka da shi ba, abin da za ka masa. Wannan kawai dan wani raɗaɗin ake buƙata a rage. Wani ƙoƙari za mu yi mu ga mun rage wa 'yan uwanmu musulmai wannan raɗaɗi din? Wani gudumawa za mu bayar mu taimaki addini ta ɓangaren da za mu rage musu raɗaɗi din? Wannan fa shine asalin a karanta Qur'ani a yi aiki da shi. Ga ayoyin ciyarwa fi sabilillah daga Suratul A'ala zuwa Minal Jannati wan Nas, akalla za ka ga wajaje akalla guda bakwai a cikin izu ɗayan nan da Allah ya magana akan ciyarwa don neman yardarsa, ko a taimaki miskinai, ko a taimaki marayu, ko kuma a bayyana darajar ciyarwa fi sabilillah. Muna karanta Qur'ani daga Sabbi isma rabbikal a'la zuwa Minal Jinnati wan Nas, ina ga kusan gidan kowa akwai shi. Ko da wannan ka tsaya, za mu fahimci taimakawa 'yan uwanmu wajibi ne a kanmu, mu rage musu raɗaɗin halin da suke ciki wajibi ne a kanmu. Allah ya ba mu ikon yi. Wannan shine aiki da Qur'ani. Idan ba mu yi aiki da Qur'ani ba kuma, me zai faru da shi? Tambayar da za mu yi wa kanmu yau, kaddara muna karanta Qur'anin, ga 'yan uwanmu a wani hali, ba za mu taimake su ba, kawai mun zauna mun karanta Qur'ani, mun yi tafsirin Qur'ani, mun watse. Ba ka zaton cewa kuma akwai jarrabawa gaba gare mu nan gaba? Akwai hadisi wanda yake asali mauqufi ne, wanda yake riwaya na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, ya zo cikin littafin Imam Ad-Darimi rahmatullahi alai, hadisi na 3209. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, shi ya hakaito magana akan al'ummar da ba su aiki da Qur'ani. Shaikhul Islam rahmatullahi alai cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 3, shafi na 198, ya ce wannan maganar Ibn Mas'ud din ba kokwanto daga bakin Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ji maganar yake gaya mana. Bi ma'ana sai a ce mawquf sarihan amma marfu hukuman, wato hukuncin maganar kamar Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ne faɗa, saboda babu possibility na opinion ɗin ɗan adam ya shiga cikin magana ɗin. Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce la yusrayanna alal Qur'ani zata laila fala yutrak ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa kamar da Ibn Mas'ud ya kawo. Bisa ga maganar Shekul Islam rahimahullah, ya ce iya ishara zuwa ga cewa Annabi ne ya faɗa hukuncinsa. Ya ce wani abu zai zo wa Ƙur'ani a dare, mutane suna bacci, kawai a dare an kwanta bacci irin bayan isha ko 11 na dare, gabanin asuba sai wani abu ya zo wa Ƙur'ani a dare. Fala yutrak ayatun, Allah ba zai bar aya guda ɗaya ba, fi mushafin, da ke rubuce a jikin takarda, wala fi qalbi ahadin, kuma ba za a bar aya ɗaya da ke haddace a ƙirjin wani ba, illa rufi'at, face Allah ya ɗauke gaba ɗaya. Akwai ranar da za a waye gari duk ayar da aka rubuta, in dai ta Qur'ani ne, a cikin Qur'ani a rubuce ko a wani littafi aka rubuta, in dai Qur'ani ake nufi, Ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce Allah zai ɗauke kayansa. A wani lokaci? Lokacin da ake karanta Qur'ani ake fassarawa ba a aiki da shi.
This is a hadith which has been reported by Ibn Mas'ud, may Allah have mercy on him, one of the leading companions in the field of Quran. He said, which has been reported by Imam Ad-Darimi, may Allah have mercy on him, number 3209, in which Ibn Mas'ud said, La yusrayanna ala al-Qur'ani dhata layla. Something horrible will come to the Quran at night. Something that is very horrible will come to the Quran at night. فَلَا يُتْرَكْ آيَةٌ فِي مُصْحَفٍ. No verse will be left, neither written in a book or which has been memorized in our hearts, except that it will be taken away automatically. Meaning that whenever people read the book of Allah subhanahu wa ta'ala and they engage in its interpretation without implementing the teachings of the Quran, then definitely a time will come that Allah subhanahu wa ta'ala will divinely take away this Quran from us. Whatever you think that is written in the Quran will be taken away. And whatever you feel that you memorize by heart, like Surah Al-Fatiha, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, all these chapters, whatever you read, or rather you memorize by heart, will be taken away from you. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala revealed his book for us to learn, understand its commands, and implement its teachings. As long as these three conditions are not fulfilled, then definitely Allah subhanahu wa ta'ala will divinely take away his book from us. A cikin wani athar da Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya kara kawowa a cikin littafin Imam Ad-Darimi rahimahullah na 3209, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar yadda Ibn Mas'ud ya faɗa, ya ba su umarni da cewa akthiru tilawatal Qur'ani qabla an yurfa, ku yawaita karanta Qur'ani gabanin a ɗauke shi. Recite the Quran before it is taken away from you. Haka Annabi ya gaya musu. Suka ce hadhihi masahif turfa, fa kaifa bima fi sudurir rijal? We understand that these copies of the Quran will be taken away from us. This is understandable because it's something that is written. But what of fa kaifa bima fi sudurir rijal? What can you say about the Quran that we memorize by heart? Then Ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, said, suka ce mai zaka ce akan Qur'anin da muka haddace shi a kirazanmu? Ai in an ɗauke wannan Qur'ani da yake rubuce za a fahimta, amma akwai wanda sun haddace Qur'ani, akwai aramomi, ya za a yi da su? Yace yusra bihi layla, something horrible will come to the Quran at night and will take it away from us. And he said again, fayusbihuna minhu fuqara, za mu wayi gari da safe babu wani wanda ya san ko da kalma ɗaya a Qur'ani. Fayusbihuna minhu fuqara, they will wake up in the morning without recalling even a single word from the book of Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansawna fayusbihuna minhu fuqara wayansawna qawla la ilaha illallah, and immediately they will forget this phrase, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. No one will remember this phrase, meaning there is no deity deserves to be worshipped but Allah. No one will recall this phrase, La ilaha illallah. Wa yaqa'una fi qawlil jahiliya wa ash'arihim. Mutane za su manta kalmar shahada, duk duniya za a waye gari ba mai tuna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa yaqa'una fi qawlil jahiliya wa ash'arihim, ya ce mutane za su zama sun shagalta da karatun maganganun jahiliya da waƙoƙin jahiliya. People will engage in the sayings of jahiliya and reciting and memorizing their poetry. Za a wayi gari ba a tuna Ƙur'ani, kawai sai dai a karanta waƙen jahiliya da kuma maganganun jahiliya. Yanzu time da muke bawa novels ake karantawa da sauran takardu da kalle-kalle, ana bawa Ƙur'ani haka? Akwai gidan mutumin da babu TV kallo? Kuma TV nan awa nawa yake akan tashan Ƙur'ani? Mu gaya wa kanmu gaskiya, awa nawa yake ana jin Ƙur'ani da shi? Tashoshin me da me ake kallo? Takaddun da ke gidanka guda nawa ne na addini, guda nawa ne na duniya? Guda nawa ne daga cikinsu har ƙarshe babu ƙala Allahu ƙala Rasulullahi? Kai ka tambayi kanka, ni in tambayi kaina, nawa ne suka ɗauki saƙon Allah subhanahu wa ta'ala? Yace wa zalika hina yaqau alaihim qaulullah, wannan shine lokacin da maganar Allah ke tabbata a kansu. A ramma cikin Suratul Namli Aya ta 58, Qur'ani ya ce:
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wa idza waqa alqawlu alaihim, Allah ya ce idan maganar mu ta tabbata a kansu, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, tana musu magana, cewa lalle mutane ba su da yaƙini da Allah, saboda Allah ya ce su yi sun ƙi, Allah ya ce su bari sun ƙi bari. Abinda wannan ke nuna mana, as long as muna tare da Ƙur'ani, muna karanta, muna fassara, ba ma aiki da shi, to it is an indication that Quran will disappear. Duk lokacin da jama'a aiki da Ƙur'ani ya yi karanci, probability na cewa Allah Subhanahu wata'ala zai ɗauke littafinsa shi ke ƙara tabbatuwa a kanmu. Don haka Ƙur'ani an saukar da shi ne don mu karanta, mu yi aiki da shi. Look at abin da Nana Aisha take faɗa a cikin hadisin Bukhari. Aka ce mata, menene ɗabi'un manzon Allah? Ta ce, kana khuluquhul Qur'an. Aisha, may Allah be pleased with her, was asked about the behavior, about the moral uprightness of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then she said, his behavior is the Quran. Like the Quran is talking to you theoretically, while the Prophet had implemented all the teachings of the Quran practically. Muna fahimtar wannan? Wato ɗabi'un Annabi shine Qur'ani. Duk abin da Allah ya ce ai a Qur'ani yayi, abin da ya ce a bari ya bari. Shikenan kawai, ɗabi'unsa shine Qur'ani. To haka ake buƙatar musulmi ya kwatanta. Ko ba za ka yadda ya ba, to dole ya zama idan mutum ya gan mu ya san lalle wannan mutane da suka yi imani da Qur'ani. Aƙalla ko ba za mu yi implementing dukkan teachings na Ƙur'ani ba, to mu yi ƙoƙari ya zama dukkan umarni na wajibi mun bi shi, dukkan hani da aka ce haramun ne mun nisance shi. Amma baka kunyar ka tsaya gaba ga Allah, ka karanta aya Allah ya ce haramun ne ka aikata, ka karanta aya ya ce wajibi ne kuma baka yi ba, baka tuna abin da zai faru? Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ana tunatar da shi baitocin da ke maganan tsayawa gaba ga Allah, za a tambayi mutum aikinsa, da kuma ya saba wa maganarsa, sai ya fashe da kuka. Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, fa kayfa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini? Usalli an-nafsa bil amali min hinin ila hini wa ansa ma wara ad-dahr madha, wa ansa ma wara ad-dahr madha kana yakfini. كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني وجاءت صخرة الموت الشديدة من سيحميني نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني. Allah zai tsaye da kowa a cikinmu ya tambaya, shin maganganunka sun dace da aikinka? Allah zai tambaye ni, zai tambaye ka, maganganunmu sun dace da aikinmu? Ana karanta, Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a rahimahullah, sai fashe da kuka. Tsayawa da za mu yi gaba ga Allah ya tabi, idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'asini, baka jin kunya kake saba mini? Wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, kana ɓoye zunubi daga halittu kuma gashi ka zo gabana da su. Yace fa kaifa ujibu ya waihi, ta zan ba wa Allah amsa? Wa man da saufa yahmini, kuma wa zai zo gaba ga Allah ya kare ni, ya protecting dina? Usallin nafsa bil amali min hinin ila hini, rai ana ta cikawa da burace burace. Ka anni qad dhamintu al Aisha laysa al mautu ya'tini, mutun yayi ta buri a rayuwa kaman ba zai mutu ba. Kullum plan din duniya, ba a tunanin me ake planning dan lahira. Waja'at sakhratul maut shadidatu man sayahmini nazartu ila al wujuhi alaysa minhum man sayufdini sa'us'alu ma alladhi qaddamtu fi dunyaya yunjini. Za a tambayi mutum abin da ya a duniya, shi zai kuɓutar da shi. Duk aikin da muke a nan duniya, gobe kiyama za a tambaye mu akai. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawil mirath najma'uha. Dukiya duk da ka tara magada ne. Kuma al'umma nawa aka yi ta wuce kaman ba a yi ta ba a duniya. Abin da fa muka yi na alkhairi shine ribar mu.
Abin da muka yi aiki da shi na Ƙur'ani shine ribar ilimi. Amma Ƙur'anin ma da aka karanta ba yi aiki da shi ba, ya zama hujja a kanka ne, ba hujja gare ka ba. Saboda Alƙur'anu hujjatul laka au alaik, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa, Ƙur'ani hujja ne ga mutum ko a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Nasiha ta gare mu, mu shagaltar da gidanmu da Ƙur'ani. Ya zama a talabijin akwai kanawat alfada'iyya na Ƙur'ani, tashoshi wanda Ƙur'ani ne. Ƙur'ani ya riƙa tashi a gidajenmu, 'ya'yanmu su saba jin Ƙur'ani. Na ɗaya. Na biyu, mu dage da sanya Ƙur'ani ko da a cikin mota muna sauraro. Na uku, mu shagaltu da sanin ma'anan Ƙur'ani, fassaran da aka fassara, mu riƙa sauraron fassaran Ƙur'ani. A kullum mu dage mu ga mun ɗauki umarni guda ɗaya na Ƙur'ani mun yi aiki da shi, hani guda ɗaya mun nisanta. Idan ba mu samu iko ba, a kullum ya zama in ma mun bi umarni ɗaya, in ba mu samu iko ba to mu nisanci hani guda ɗaya. Saboda bin umarni da'a ne zuwa ga Allah, nisantan sabon Allah ma biyayya ne zuwa gare shi. So kana kusantan Allah ta ɓangaren da ka bi umarninsa ko ka nisanci sabonsa. Al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asiya. Imani yana karuwa ne da bin Allah kuma yana raguwa da sabon Allah. So in ka ƙara bin Allah, yana ƙara imaninka. In ka nisanci sabon Allah, cikin taimakon Allah subhanahu wataala, wannan ma yana ƙara imani. Mu dage ya zama a wannan lokaci muna aiki da Ƙur'ani. In ba haka ba, akwai high probability na Allah subhanahu wata'ala zai iya ɗauke ƙur'aninsa, zai ɗauke littafinsa ya bar mu. Ƙaddara rayuwar da aka yi yau babu Ƙur'ani, yaya za a yi? Ƙaddara a rayu a ce duk duniya ba mai tuna la ilaha illallah. Ayyu hayatin hadhihi? Wace irin rayuwa ce duk duniya ba mai tuna la ilaha illallah? Wace irin rayuwa za mu yi? Wajibi mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani da muka yi tafsiri a Ramadana, hikimar yin tafsiri da yasa na zo ne a nan, ba na fassara Ƙur'ani ne da manufar ni da ku kawai mu ji ma'anarsa ba. Manufar yi din shine ni da ku mu yi aiki da abin da Ƙur'ani yake gaya mana. Wannan shine manufar fassara Ƙur'ani, ni da ku mu yi aiki da shi. So idan mun yi aiki muka fahimci cewa muna aiki da Ƙur'ani, to alhamdulillah. Yana faranta mun rai a kwanakin nan tafsirin maza da mata, a kullum sai an samu takarda akalla na mutum biyu ko uku da za su bayyana cewa wallahi malam, zuwa darasin da muke ya canja mu, muna jin muna ƙara son Allah, muna ƙara fahimtar addini, ko mun daina wani sabon Allah, ko kuma biyayyar mu ga Allah ta ƙaru. Wannan akwai alaman alkhairi. Amma ba ga mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 30 ko 100 ake buƙata ba. Dukkan adadin jama'ar da ke zuwa nan, da ni da ku da ni da nake fassarawa, da aran ma da ke ja, da ku da kuke zaune, burinmu shine zama alakar mu da Allah ta ƙara kyautatuwa dalilin wannan shagaltuwa da Qur'ani da muka yi a wannan masallaci din. Wajibi ne zama kusancin mu da Allah na bin umarni ya ƙaru, nisantan haninsa ya ƙaru. To wannan shine mun ci ribar tafsiri. Amma in muka fassara babu aiki da shi, to kuma Qur'ani ya zama hujja a kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan. A baya ga wannan, ina aiki da wannan dama da Allah ya ba mu ikon zama kwana 27 a nan masallaci muna tafsirin Qur'ani. Ina godiya ga Allah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne dukkan ababe masu kyau suke tabbata. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi fil ula wal akhirah. Muna godiya ga Allah a farko da ƙarshe, kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, muna yabo zuwa gare ka. Allah ka mana gyaɗar dogon mu yi aiki da Qur'ani. Na biyu, ina aiki da wannan dama ina godiya zuwa ga shugabannin wannan masallaci na Annur, Allah ya saka musu da gidan aljanna, da ICICE, su ma Allah ya biya su da gidan aljanna. Duka dai kusan abu ɗaya ne a wurina. Saboda yadda suka dage da ganin an shirya tafsiri ya gudana cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ina godiya gare su saboda hadisi na Abu Dawud rahimahullah, gashi a cikin sahiha, fala yashkurullaha man la yashkurun nasa. Wanda baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Abin da ke tabbatar da muna gode wa Allah shine mu zama masu godiya zuwa ga 'yan uwanmu mutane. A gaba na gaba na uku, ina ƙara godiya zuwa ga mutane da dama a jihohi da yawa da suka ɗauki nauyin wannan tafsiri suke sa a kafafen watsa labarai. Akalla a yau labarin da nake da shi wanda yake cikin rekod, akalla kafafen watsa labarai guda 23 suke sanya wannan tafsiri ko na sauraro ko na kallo.
Kuma dukkaninsu bayin Allah ne suka ɗauki nauyi. Masallaci ma ta ɗauki ɗaya, amma bayin Allah ne a jihohi da dama, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Kano, Kaduna, nan Abuja, Sunna TV da makamantansu. Duk wanda ya taimaka da ɗaukan wannan nauyi, Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Wasu ma sun ɗauka a jihohin da ba nasu ba ne, duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Saboda ɗabi'ar mutum jiharsa zai kai, amma wasu ma ba jihar su ba sun kai. Kamar wanda ya ɗauki na Jigawa, ɗan Kano ne ya je saka a Jigawa, saboda ya ce ya ga tafsirin a Kano kaɗai akwai midiya takwas da ke sawa. So kula ga wannan sai ya ce bari ya kai Jigawa ya saka. To kaga wannan shine imani. Ba dole sai garinmu ba, duk inda ake buƙata bari na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ke nuna aikin alkhairi ayi kaman wanda ya aikata ne. Waɗanda suka taimaka da dukiyoyinsu, duk wanda ya sanya naira 1 a cikin wannan hidima, muna roƙon Allah ya tsunduma shi a firdausi. Na biyu, kafafen watsa labaran da suka yi dattaku, su ma suka yi ta ƙoƙarin airing tafsiran, Allah ya biya su da mafi alkhairin sakamako. A yan uwa da suke zuwa nan suke recording darussa da ake yi, wasu sun bar jihohi, wasu tun daga Kano, daga Bauchi suka zo suka zauna gaba ɗaya Ramadana ba su ga iyalansu ba, suna tare da mu a wannan wuri kawai don su riƙa recording suna isar da sako zuwa ga al'umma. Allah ya biya su suma da gidan aljanna gaba ɗaya. A karatun nan idan babu waɗanda suke organizing, jami'an tsaro tun daga gate, kula da mai shiga da mai fita, da karatun ba zai yi ba. Muna ciki muna karatu, wani yana bakin gate tun da aka fara kammala yana gadi, kuma ya zo shi yake kula da mu, yake kula da motocinmu da lafiyarmu. Amma a haka ma wani ya bata masa rai, kuma shi da kansa ya ce ka yi haƙuri, aikin ku muke ana. Duk waɗanda suka taimaka da kula da ababen hawa da security system na wurin duka, Allah subhanahu wata'ala ya biya su da gidan aljanna. Ku da kuke zuwa karatun ba zan manta da ku ba, saboda inda babu ku ba za a yi karatun ba. Inda na zo babu kowa, ai ba zan yi ba, dole sai na samu mutum ɗaya a yi. Idan na zo na zauna ba kowa ina tafsiri, ya zama hauka kuma kenan. To Allah ya kare mu daga hauka. So ana tafsirin saboda zuwan ku ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka gaba ɗaya, tunda ana yi don ku kuma ba ku gajiya ba wajen zuwa din. Kwana 27 aka yi, babu ranar da zan ce wai na zo wurin nan na ga an ragu. Kullum sai dai kaga jama'a suna karuwa. Muna roƙon Allah yadda karuwar mu a wajen adadi yayi yawa, muna roƙon Allah ya ƙara mana kyawawan ayyuka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina godiya zuwa ga waɗannan gaba ɗaya, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Magana ta ƙarshe da nake tunatarwa, na yi magana akan zakkan fidda kai, kuma na yi encouraging wannan masallaci in zai a samu wani system da za a riƙa karɓan zakkan fidda kai don tunda in an karɓa a riƙa kaiwa wuraren da suke da tsananin buƙata, kamar yadda muke bayanin waɗannan wurare. Ina ba su shawarin ana iya karɓan abinci, ana iya karɓan kuɗi, a iya approximately nawa mutum ɗaya zai kama. A ƙa'ida in ka ba da kuɗin za a sayi abincin ne. Malamai suka ce in a sayi abinci ne ya halatta. Ga fatawar cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, ga ta cikin littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya kamar yadda muka yi bayani. Amma a karɓi kuɗin a ba da kuɗi bai yi ba, sai dai kawai wakilai ne su karɓi kuɗi su sayi abinci su bayar, to a nan yayi. Amma a karɓi kuɗi a ba mabukaci kuɗi bai yi ba, sai dai aka ba mabukaci sai ya sayar don kuɗin yake buƙata, kuma shi ma bai yi laifi ba. In aka bashi ya sayar daidai ne a shari'a, saboda akwai wanda magani yake buƙata ba ma abincin ba, abincin ana bashi amma bai da maganin da zai sha, to ya halatta a yi wannan. So kula ga wannan sai mu ga yadda za mu taimaka. An ce mun daga gate ɗin masallaci, bisa ga maganar da muka yi, an buɗe tsari tun daga gate mutum ya zo zai tambaya akwai inda zai iya ba da payment. Wannan duk rayuwar da muka yi a Turai haka ake. Kawai za ka zo da ATM card ne ka saka, iyalanka nawa ne, mutum bakwai, kawai sai a cire kuɗin a cikin account. Waɗanda suka cire za su sayi abinci. A Turai babu wanda ke buƙata suke gani, mabukatan sun yi karanci, sai a ɗauki abincin a kai Palestine ne, a kai Somalia ne, haka ake raba abincin. So dole ya zama mu ma muna da wannan ci gaba da tsari din wajen wannan taimako din. Na biyu, maganar da na yi, ina kwadaitar da wannan masallaci cewa a ƙara samun tsari na gaggawa da za a iya samun taimako da za a aika na IDPs ɗin nan. Duk da na san masallacin suna ƙoƙari, Allah ya biya su da gidan aljanna, amma mu ma sai mu yi yunkuri a cikin gaggawa gabanin Ramadan ɗin nan ya kare. Muna so mu ga wani tsari ta waɗanne hanyoyi wanda yake bukatan ba da guduma na gaggawa zai bayar. Akwai bukatan magani a camp ɗin babu, ruwan sha wani lokaci portable drinking water babu. Daga nan masallaci suka ɗauki wakilai da One Umma aka tafi har can, aka je aka fara gyara boreholes, ga sunan sun lalace babu. Kaga duka ƙoƙari ne na al'umma, daga nan suke zuwa suke gyarawa. Aka ɗauko ɗan Indiya aka tafi da shi har Bama ko kuma wasu garuruwa na Borno ana gyaran borehole don jama'a su samu ruwa. Kaga wasu ayyukan ba zai hukuma ta iya yi ba, wajibi ta yi nata, mu ma wajibi mu yi namu.
Kuma duk wanda ya aljannar kansa yake nema, babu wanda za ba aljanna ya baka. In an ban, ba zan baka ba, tawa ce. Ina kuma roƙon Allah ya bani. So ita aljanna babu wanda za ka yi wa kara. Kar ka ji wai Allaji wane yayi, to ko yayi fa kai ma sai ka yi naka. Dan ba za a je filin kiyama a ce masa Allaji wuce aljanna kuma ka bi shi ba, kuma ba zai ma san kana wurin, ina ruwansa da kai? Abinda kowa abin da yayi nasa ne. To wannan shine wajibi mu tsaya tsayuwar daka mu ga mun taimaka da gaggawa. Ina encouraging a samu tsari. Kuma akwai matsala na kiwon lafiya a wurin da dama suna da cututtuka daban-daban. In akwai likitoci da suke ready su taimaka, is good ya zama akwai wani system da za a samu da gaggawa da za a iya zuwa wurin a taimaka musu da duk abin da muka samu ikon yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ba zan kammala ba, ina addu'a ta alkhairi zuwa ga 'yan uwa da suke halartar wannan karatu. Kamar yadda na faɗa, ga ɗan uwa nan a nan kusa, ina yake ne, Architect Abdallah Pen Abdul, Allah ya saka masa da alkhairi. Bil hakika tsawon wata Ramadan na yi ta aiki da shi akan harkoki da dama na rayuwa waɗanda ba zan iya yi da kaina ba, yana taimaka. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Akwai ɗan uwa Malam Abubakar na One Umma, shi ma ya taimaka matuƙa da gaske. Abubuwa da dama nakan iya ba su kuma sukan taimaka su tsaya a kansu. Allah ya biya su da gidan aljanna. Da kuma dukkan jagorori na masallaci, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ina ga sai in dakata a wurin, sai na ba shugabannin masallaci dama su sa zo su yi magana. Ni dai na kammala da ku a yau insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Amin. Alam sai
Da kuma wanda suka ɗauki nauyin wannan wa'azin a gidajen rediyo kamar yadda ya faɗa, Allah biya dukansu, kuma muna yi wa malam godiya. Na biyu, muna yi wa Allah godiya na farko kenan kan mu yi wa malam godiya. Akwai abin da mutane ba su sani ba, kuma ban nemi izinin malam ba, amma zan faɗa. Shi ne lokacin da malam zai je Saudi, ina cikin wanda suka ce mishi kada ya tafi. Dalili na shi ne, ana buƙatar shi nan fiye da Saudiya. Kuma sanin kowa ne ya je Saudiya, University of Madina ya koyar, professor ne a University of Madina. In don duniya ake da ba za ku gan shi nan ba. Domin ina cikin wanda kuma suka je wurin suka ce, "Malam, ba Najeriya muke buƙatar ka ba, nan ba." Kuma a magana da muke na ya bar aikin shi ya dawo nan gurin ba tare da mun ce mishi in ya zaga abin da zai ba. Sanin kowa ne, ko da malamin primary school kake a Saudiya, kila ya fi university professor a Najeriya a biya. To ya bar wannan aikin ya zo ya mana hidima. Saboda haka Allah ya biya malam, Allah ya kara mishi imani, kuma Allah ya kara tabbatar da dukan mu, ya ba mu irin dama da yake da shi. Allah ya biya malam. Kuma babu abin da za mu iya ce sai dai jama'a mu mishi godiya, domin nan Abuja ake buƙatar malam. Na sha faɗin wannan. Dalilin shi ne hadda ni ciki, ba zan ware kaina ba. Hadda ni ciki, nan garin ake buƙata shirya. Idan mutanen Abuja suka samu shirya, ina imani cewa zai gyara ƙasar nan. Domin cikin wannan, sanin kowa ne, duk manyan ma'aikatan gwamnati da waye da duk wanda aka sani a ƙasar nan suna nan garin. Kuma mafi yawansu suna sauraron malam. Saboda haka idan aka samu aka shirya wasu cikinsu, sai ga duk kasa za ta shirya. Shine hujjana. Kuma abin da na gaya malam kuma muna mishi godiya, akwai aminci, akwai yadda, akwai mu'amala tsakaninmu da malam. Kuma ni as a person na godiya ga wannan, domin ina cikin wanda muka yi mashi wannan kuka muka ce ya dawo na zanna cikin mu. Kuma Allah ya kara tabbata. Na ce mishi, malam, ba Gombe ake buƙata ka ba, Abuja ake buƙata. Saboda haka insha Allah, Allah tabbatar mana da malam Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I need to speak briefly in English. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I would like to
Just a minute, Director, please. Just a minute, please. It's okay, no problem.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to be here, for making us Muslim, and for making us see the 29th, 27th day of Ramadan today. We thank Allah immensely, and there's really no word to express that sufficiently. Secondly, we would like to express our most profound appreciation and gratitude to Malam, who, despite his very difficult circumstances, agreed to be with us today throughout this month of Ramadan. And we look forward to having him all the rest of the year, and inshallah, we'll pray to Allah to make that easy for him. Secondly, this town needs people like Malam, and for very obvious reasons, that the leadership of this country, It doesn't matter what the religious divide you are, but the truth is that the majority of people who make decisions on behalf of all of us that actually live in this town. And including state governors and so on and so forth, local government, nearly practically everybody lives here. And that's the reality. So if Malam's tafsir becomes accepted here and put into use as he has just told us, you will see that the whole country will change. And this is our perspective. And we think that Malam being with us during this Ramadan has changed people. It has changed me as a person. And inshallah, the rest of the community will see the benefit of changing the greater part of this community, inshallah. Lastly, we seek Allah's grace and mercy to increase Malam in knowledge, wisdom, and make it available to us. And I would also like to use this opportunity to thank the rest of our Qaris who have been with us from the beginning of the Ramadan. They have been with us during our Tarawih, Tahajjud and Tarawih, and we all know this. But may Allah reward them, may Allah increase them in knowledge, and lastly, it is to be useful for us to put the people who put this place in place in the first instance, this masjid and this center. I would not like to mention names, but let's put them in their dua and let Allah accept this act as act of ibadah from them.
Amin.
And to make it easy for rest of us to do something like this so that the Ummah can benefit from it. Assalamu alaikum. Maybe Allah will close it with dua for us.
To, Malam Abdurrahman, zo ka mana addu'a. Ga dan uwa, assalamu alaikum, Abdurrahman Ibrahim Idris, ɗaya daga cikin matasanmu masu ƙoƙari wajen karantar da sunna, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a zahiri muna ga ya albarkaci rayuwarsu, kuma muna alfahari da su, muna kuma addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya ƙara wa iliminsu albarka. Da su shi ma ya shigo daga garin Bauchi, ina ga ba laifi ya gaisa da 'yan uwa kuma sai ya mana addu'a sai mu tashi insha Allah ta'ala. Bismillah, akramakallah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, shekara na 1437 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A wannan masallaci na Annur a cikin garin Abuja, mun kawo ziyara ga babban malaminmu a Dr. Isa Ali, a Sheikh Isa Ali Pantami, game da wannan gudumawa da yake bayarwa a wannan wuri na gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma tabbas mun ga irin tasirin wannan karatu da kuma yadda mutanen wannan wuri suka karɓi wannan karatu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi alheri. Dukkan malamai na sunna da suka ba da lokacinsu suke ƙoƙarin karantar da mu wato addini da fahimtar da mu shi, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe su.
Amin.
Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon riko da abin da ake gaya mana da kuma ƙoƙarin yin aiki da shi.
Kafin kai addu'a akwai announcement.
Na'am.
In ka gama jawabinka sai ai announcement, sai kai addu'a.
Okay, to Saboda haka, kamar yadda shi darakta ya yi bayani, muna fata ita wannan cibiya za ta ci gaba da riƙe malam, ba wai sai tafsiri ba.
insha Allah ta'ala. Bismillah.
Idan an je bayan an sha ruwa an huta kuma, ya kamata tun da galibin rayuwarsa yanzu shi ma zama ɗan Abuja.
Malam, har yanzu ina Madina na tukunna.
Ya kamata malam ya samu wani darasi guda da zai saka.
Darekta da ya riƙe rigata tabbas haka, amma vice chancellor na a can shi ma riƙe haka, ana nan ana jana. Amma dai shi darekta babban wane, so akwai abin da ba a musu da shi. Lallai akwai abin da dole a masa kara, babban wane. Amma lallai ya riƙe nan, VC ya riƙe nan. Ba dai za ku fahimci me nake nufi insha Allah. Ina fatan ba za su yaga mun rigar ba, za a bani dama dai da zai zama insha Allah. Jazakallahu khair.
Saboda haka lallai muna da buƙatan samar da darasi na musamman yadda muke taruwa haka ɗin nan, ko ba mu kai haka ba dai aka ce an ci gaba da samun fa'ida, wato bayan sallah har wani azumi ya sake dawowa. So ina ganin kamar gyaruwan mun da muke tsammani zai ƙari sama da yadda muke a yanzu. Saboda haka a nima dai in dai malam yana nan, to.
To ni ma za a iya kama kafana, zan kama shi.
Malam.
Saboda haka dai malam yana nan, insha Allah muna sa ran zai ci gaba da muku karatu a wannan wuri. Muna kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri, ya yi ma rayuwarsa albarka da yaransa ga baki ɗaya. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, ya kawo mana yalwan arziki da kuma gyaruwa a cikin rayuwarmu ga baki ɗaya. Bari mu bayar a yi amin.
To, jazakumullah khair. To, assalamu alaikum. Anan ayi ba a director ya sa ni hana ji na samu vice chancellor na a jami'ar Musulunci, na yi magana da shi, ya riƙe hannuna ya ce mun shi kuma baya so ya rabu da ni. Na ce to ga abin da kuma ya gaya mun, ya ce to gaskiyar magana shi kuma bai son rabuwa da ni. So ana da cikin wani hali gaskiya. Ba zan yi magana mai tsawo ba, kamar yadda director ya faɗa, ina ganin girmansa kuma ina ga darajarsa. Zai yi wahala ya umurcan da yin abu da ba sabon Allah ba ne ban masa musu. In dai ba sabon Allah ba ne, sai dai kawai ai buƙaci a samu understanding na juna, wanda kuma alhamdulillah mun fahimci juna da shi. Kuma haka the same with Malam Abubakar, mutumin ina mar zaton alkhairi, dan uwa ne, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Ko shi alone ya tunkare ni da matsala zai iya gamsar da ni. To bare kuma gaskiya bayan su akwai many more mutane da suka yi ta sani a gaba a kai. Ban muhimmin abu shine mu roki Allah alkhairi a rayuwa. Nas'alullah khairan, muna roƙon Allah alkhairi a duniya da lahira. Jazakumullahu khairan ala husni dhannikum bina. Insha Allah, insha Allah, ga nan kan insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها رب العالمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء.